Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turkash wata sabuwar magana yanzu haka da ta bayyana wacce aka jiyo daga bakin ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood ce ta fita daga bakinta, ma'ana dai Aisha Humaira. Hakan ya ba wa mutane damar kalubalantar jarumar daidai bakin gwargwado, duba da yanayin yadda ake gani da kuma yaɗa jita-jitar cewa ai jarumar ta kasance bi ta zaize, haka zalika ta kasance ba ta da kamun kai, haka zalika ta kasance tana yin abubuwa da dama irin waɗanda ya kamata a ce ba ita ce za a ji wannan magana a bakinta ba. Idan har ta san wannan magana da ta faɗa gaskiya ce, to in dai haka ne ta daina aikata dukkanin laifukan da take aikatawa, sannan sai ta koma ga Allah ta je ta ci gaba da lazimi da tasbishi. Menene abin da jarumar masana'antar Kannywood din ta bayyana? Aisha Humaira yau wayewar garin yau ce wani rubutu a shafinta, haka zalika ta fitar da bidiyo da cewa duka lokacin da ta tuno cewa za ta mutu kuma za ta je ta haɗu da Allah, ga baki ɗaya jikinta sanyi yake yi, sai ta ji ta rasa ina ne za ta saka rayuwarta. Sai dai ta wani ɓangaren malamai sun yi fatawa akan irin wannan rayuwa. Dukkanin mutumin da lokaci zuwa lokaci, ko da ba ko da yaushe ba, yake tuna irin wannan lokaci, hakikanin gaskiya mutum ne mai imani. Duba da yanayin wanda yake aikata sabo ko da yaushe, kawai gani yake shi fa kamar ma ba zai mutu ba. Haka zalika baya tunanin irin kamun da Allah subhanahu wata'ala zai mai. Ma'ana dai kyautata tuba da kuma kyautata a yaƙinin cewa zaka mutu kuma zaka haɗu da Allah, a wannan ma abu ne mai kyau a addinin musulunci. Amma rashin tunawa da waɗannan abubuwa suna daɗa sa ɗan adam ya shagala ƙwarai da gaske. Ta hanyar magoya bayan Aisha Humaira, bayanin da suke yi kenan a dangane da yanayin maganganun da ta yi, suke mata fatan alkhairi akan cewa Aisha ta san me take yi, haka zalika tana tsaftace abubuwanta na yau da kullum. Idan da ba ta tsaftacewa, Allah ba zai ba ta dama da kuma ikon irin wannan tunanin na cewa yau zan mutu ko gobe ba, ya kamata in gyara halayyata da nake yi wacce take nake ganin kamar ba mai kyau ba, kuma 'yan adam ma suke ganin ba mai kyau ba. Lalle babu shakka, amma daga ɓangaren waɗanda ba sa buƙatar Aisha Humairan a rayuwarsu, ma'ana dai ba sa son ta ci gaba da irin waɗannan kalamai, suke ganin kamar ma saɓan zance ne idan ta ci gaba da irin wannan kalamai, suna ganin cewa hakika Aisha Humaira wannan magana da ba daga bakinta ya kamata ta fito ba, duba da yanayin yanda ake ganin ita ce nan take lamba ɗaya a wajejen Rara, kuma ita ce nan ake gani da cewa Rara yana ji da ita. Haka zalika ana ganin cewa Rara mutum ne wanda yake yin waƙoƙi yana cin mutuncin mutane, ita ma kuma takan yi mamin ɗin waƙoƙin a tallata su. Mai tallata abin da aka ci mutuncin mutane ina ne za a kira shi? Haka zalika dukkanin wani wanda yake bibiye-bibiye wanda har ake mai zargin cewa yana mu'amala da maza ko kuma wasu abubuwa irin wanda Aisha Humairan take yi, a matsayinka na wacce ka haifi ya ba za ka bari ta yi haka ba, to lalle babu shakka an san abu ne wanda ba shi da kyau. Akan haka in dai har tana so mu tabbatar da wannan magana da take faɗa da gaske take yi, to gabaki ɗaya abubuwan da take na yau da kullum ta tsaftace su, ya koma kawai tana duba yaushe ne za ta mutu. A don haka wannan abu kaɗai za ta yi mu yarda, ba wani abu ba. Amma batu wai na magana ta fatar baki, hakika babu wanda zai yarda da Aisha Humaira. Wannan ita ce irin kalubalantar mutane da suke mata. Sai dai ita ta ɓangaren Aisha Humaira ta sha cewa ita tana so ta fito ta magana ko don ta ji menene duniya za ta faɗa. Amma fa duniya idan ta faɗi akasin abin da take aikatawa a zahirance, hakikanin gaskiya ba za ta taɓa nadama ba, tunda ta san ta faɗa ne domin ta ji ma mai duniyar za ta ce. Kamar yadda dai masu iya magana sukan cewa idan dai har baki ya san abin da zai faɗa, to fa babu shakka bai san abin da za a mayar mai ba. Akan haka ita ma Aisha Humaira take magana ta duk lokacin da za ta yi magana, tana jira ta ji kalubalen da zai dawo mata, shi yasa ma take furta waɗansu maganganun a cikin mutane. Akan haka kuma bata nadama, haka zalika bata da na sani. Irin wannan maganganu na Aisha Humaira ba wannan ne lokaci farau ba, duba da ta samu ƙalubale sosai a rayuwarta, wanda kowanne mutum ɗan adam kuma yana zuwa da irin tasa ƙaddarar ne. Mu dai fatan mu kawai Allah ya sa maganar da Aisha Humairan ta faɗa gaskiya ce. Allah kuma ka ci gaba da sa imaninmu yana zama a jikinmu, muna tunowa da akwai ranar lahira da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine zai ba mu damar tsabtace ayyukanmu da muke na yau da kullum. Allah ya sa mu dace.